To masu kallonmu, muna godiya da yadda kuke ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha. Kuma muna sanar da masu kallonmu cewa a yanzu haka an buɗe layuka, saboda haka masu tambaya ko neman ƙarin bayani a cikin abubuwan da malam yake magana ko yake bayyana dangane da kaifiya ko yadda ake sallah. Saboda haka yana da iko, yana da dama, yana da fursa ya bugo waya ya tambayi abin da malam ya bayani, sai ya zama malam ya yi mun tambaya wajen malam ya yi mana bayani dalla-dalla. Saboda haka kuma insha Allahu za mu koma wajen malam sai ya zama cewa an kasance tare da mu insha Allah. To ga hata malam.
To akwai abin da muke magana a kai shine dangane da wato ainihin akwai waɗanda suka yi tambaya a mako, ban sani ba, an ba mu tambaya a zama ne da ya gabata cewa ana magana akan wato ainihin ɗaura laya, wato sanya laya.
Na ga hata malam. Eh, na'am. To ga hata malam. Eh, kamar yadda muka sani, eh, na'am.
To yauwa, to ala halin shi al'amarin ba za mu ja magana da tsaho ba.
To ga hata malam, mun samu mai kira kenan daga Salamu alaikum Malam Usama daga Sudan, muna maka barka da yawwa.
Wa alaikum assalam.
Bismillah Malam Usama. Ko akwai tambaya ne ko?
Usama ne yake magana daga Sudan.
To bismillah.
To masha Allah, barka da isowa.
Usama daga Sudan, ina son yi magana da malam.
To Malam Usama muna ji.
To Malam Usama, barka da isowa. Bismillah, ko akwai tambaya ne ko neman ƙarin bayani?
Usama Muhammad Suleiman daga Sudan. Ni ne mai tambaya ta jiya ta maganan kan laya, saka laya.
Eh, to shi ne daman yanzu muke.
Ah, yawwa, ga nan malam ya fara.
A maganan saka laya da na gaya ta jiyan nan.
Na.
To shi ne yanzu za mu ba muke ƙoƙarin ba da amsa ɗin shi.
Almajirin malam, ina gaishe da ku.
To madalla, muna godiya so.
Yauwa, to masha Allah.
Eh, ni ne ta magana ta laya, ta saka laya.
To
To babu laifi.
eh, shi ne ɗin yanzu muke ƙoƙarin ba da amsa ɗin insha Allah.
To godiya nake,
Insha Allah muna godiya.
Yauwa.
godiya nake.
To masha Allah.
To masha Allah.
Santa.
To abin da muke magana a kai shine cewa ainihin ita maganar sanya laya, kamar yadda wannan bawan Allah ɗin ya tambaya, shine cewa akwai ta'arifi da aka yi akan abin da ake masa a cewa at-tamima.
Na ga ta malam. Na ga ta malam. To.
Wato at-tamima ita ce laya.
To ga ta malam.
Jam'inta ana ce musu at-tama'im, wato layoyi.
To ga ta malam.
To akwai abu bambanci.
Na'am. To ga ta malam.
Su a lokacin jahiliya akwai abubuwa da suke yin nasu wanda yake saɓanin addini.
Na'am. To.
Tun da daman ba su san ma musuluncin ba.
Eh, kafin zuwan musulunci ɗin.
Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai abin da suke sakawa a jikinsu, suke ratayawa.
To alaihi salam. Na'am, Allah ga ta malam. To. Na'am.
Wani lokacin za a jera abubuwa ne kamar yadda za ka ga ana cewa ko an jera tsakiya ko wani abu ko wasu duwatsu ko wani dai abu makamancin haka, wanda ana nufin cewa wannan abin zai kare mutum daga wani ko aljani ko maita ko wani abu irin wannan.
Na'am. Eh. Na'am. Ga ta malam. Daga wani abu, wani abu. To na'am ga ta malam.
Wato tunaninsu shi wannan abin da suka maƙala wa mutum, shi wannan shi ne zai kare
Aha. Na'am ga. To wannan tun kafin zuwan musulunci da ma akwai shi.
kafin zuwan musulunci kenan. To zuwan musulunci.
To ga ta malam, mun samu mai kira kenan. Malam Almustapha daga Kano. Salamu alaikum, muna maka barka da isowa.
Salamu alaikum, Allah ta malam, barka da wannan lokaci.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka dai da wuni Malam
Yawa ya ƙoƙari ya al'amura.
Mustapha.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya abubuwa.
To wallahi alhamdulillah, to muna muku fatan alkhairi kuma Allah ya
To
To madalla, muna godiya sosai kuma
taimaka muku.
masha Allah.
muna murna da bugowarku.
To masha Allah, kuma ai mun gaisuwa wajen Sharif da wannan ƙoƙari da ake, Allah ya ja kwana.
To mun to amin saboda annabi.
A to madalla, muna godiya sosai, Allah amsa.
To insha Allah.
To masha Allah, wato tambayar da nake so a dan warware wa mutane a nan, da yake na ji ana magana akan batun sallah.
Na'am.
Na'am.
So da yake akwai muna tare da mutane masu fahimta daban-daban.
Na'am.
Na'am.
To wanne tsokaci ko wanne bayani malam zai akan al'amarin da ya shafi haɗa sallah? Wato na fahimci kamar mazajin Ahlul Bait ana haɗa azahar da la'asar,
Na'am.
Mhm.
sannan magariba da isha ana haɗawa, amma kamar wanda muke tare da su malikiya
Na'am.
Na'am.
sukan ka gaza fahimtar Wannan dalilai.
Na'am.
Na'am.
To shine nake neman a Sharifi dan yi tsokaci akan wannan.
Na'am.
Yawa.
Insha Allah wannan shine
To insha Allah.
To malam, muna godiya sosai.
tambaya ta.
To insha Allah.
Assalamu alaikum.
Madalla, Allah ya ƙara.
Duk da mun yi dogon bayanai har a cikin Sahihu Muslim sati kusan zama biyu, amma babu laifi za mu ƙara nuna tunda kullum ana cewa wannan ya zo ƙarshen shiri wannan da sauransu.
Eh, ƙwarai haka yake sosai. To ga ta malam.
To muna magana akan laya.
Eh, haka yake.
To abin da muke magana akan laya ɗin, to don haka su a jahiliya wannan abun suke.
Mhm, ga ta malam. Mhm. Mhm. Na ga ta malam.
Wannan ne ma magana ne akan ruwayoyi da suke a makaranta.
To ga ta malam, mun samu mai kira kuma.
To insha Allah.
Malam Aminu, muna maka barka da isowa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Aminu, ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani? Muna maka barka da isowa. Bismillah.
Yawa. Wa alaikum salam, kuna lafiya?
Yawa, masha Allah.
To barka dai.
A ni ba tambaya ba ne, ba ƙarin ba, kawai ina taya ku murna da wannan tasha mai albarka.
To madalla malam, muna godiya.
To masha Allah.
To da fatan Allah ya tsare mana ko ya kare.
Amin da Rasulullah.
Amin, amin. Muna godiya sosai da wannan addu'o'i naku.
Yawa.
To Malam Aminu kenan ya tahi.
To shine muke magana akan laya.
To ga ta malam. Na'am.
To wannan abubuwan ne, wannan muna magana a makarantar Ahlus Sunna.
To ga ta malam.
Ta haka sai ruwayoyi suka kawo ruwayoyi daban-daban cewa annabi ya hana.
To.
To malamai da yawa daga cikin makarantar Ahlus Sunna ɗin, kaman za ka ga kaman Ibn Rushd.
To ga ta malam. To ga ta. To ga ta malam.
Ibn Rushd ya ta bayani akan waɗannan abubuwa ɗin da ma ruwayoyi da aka kawo daga Ummul Mu'minin Aisha da ruwayoyi da aka kawo daga sa Abdullahi bin Umar cewa ai wato abin da ake ƙoƙarin a ce waɗannan abubuwan da annabi ya hana, wannan wanda ake ƙoƙarin wani abu ba Allah ba ya yi kariya.
Na Allah ta malam. Na Allah ta. To. To. To ga ta malam.
Wannan ko kai tsaye sawa'un laya mutum ya sa ko hakan nan a rayuwarsa ta yau da kullum ya ce wani zai masa wani abu ba Allah ba, ba tawassuli da waɗanda Allah ya ce a tawassuli da su ba, kaga wannan abun shirka ne.
Na. Allah ga ta malam. To ga ta malam. To ga ta malam. To ga ta malam.
Amma idan mutum abin da ya rubuta ƙur'ani ne wanda yake shifa'un ne, ko kuma wasu addu'o'i ne da aka rawaito su daga annabi ko kuma daga bayin Allah waɗanda sun ƙunshi addu'a, sun ƙunshi tawassuli da annabi da sauran bayin Allah, to wannan sanya su da nufin Allah ya biya buƙata, ba wai takardar da ka sa ita ce ba, wannan sunan Allah ko wannan addu'ar da ka rubuta nau'i ne, shi ma kana addu'a ne Allah ya biya maka buƙata.
Na'am. Allah ga ta malam. To ga ta malam. Na'am. Sal. Na'am, Allah ga ta. To. To. To ga ta malam, muna da Malam Tahiru, salamu alaikum, muna baka barka da isowa daga Burkina Faso.
Don haka idan wannan ne ba shi da matsala.
Alo.
Salamu alaikum.
Alo.
Alo, muna jin ka Malam Tahiru, barka da isowa.
To alaikum salam.
Salamu alaikum.
Barka kare, muna lafiya ko?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya gida, lafiya?
Wa alaikum assalam. Abin da nake tambaya ba.
To bismillah Malam Tahiru.
Nawa.
Wa alaikum assalam. Abin da nake tambaya ba.
Na'am.
To bismillah.
Barka kare.
To barka dai.
Ala.
Sai ka ɗan ɗaga sauti
Ala ya lau
Muna ji ma.
ɗinka.
al'amura dai.
To
Alhamdulillah muna ji.
Don abin da ke son tambaya ba.
Eh, tambayar me ake ban?
bismillah.
Tambaya. Eh, masha Allah, ka san subahin sallah raka'a biyu ke subahin ba.
Na?
Nake subahin raka'a biyu ce kuwa.
Ba mu ji me abin da yake.
Sallah wace sallah kenan?
Alo.
Asuba?
A shi na nake raka'a ta ƙarshe na in limamu mu kamar mu zama mu in limamu ya duka in ya zaka yi karanta Fatiha ya ka sura daga baya. Na nan da suka ci karatu cikin zuciya na yace mamu suna yi su karanta ko gore liman da yana gai.
Oh, yin ƙunuti kenan.
To na fahimci abin da yake nufi.
Eh, to ga wata
Wato karatun karatun sallah sai a ba mu dama yau mu kama amsa tambaya.
eh eh.
Eh,
To ga ta Malam Muhammad Sani daga Kaduna. Salamu alaikum, muna baka barka da isowa. Salamu alaikum Muhammad Sani. A kati.
na'am.
To ga ta malam.
Yauwa.
Alhamdulillah, ana ta samun masu.
To wannan dai a taƙaice ita ce wannan amsa ta ainihin ita sanya laya.
Na'am. To ga ta malam.
Idan ya zama na sunan Allah ne
Na'am.
A taƙaice na.
Ko ba haka ba ne? Ko tawassuli ne da annabawa bayan Allah, Allah ya biya buƙata, wata cuta ake da shi ko wata kariya da sauransu, wanda Allah ake roƙa, to kaga wannan al'amari ɗin ba shi da wani matsala.
To ga ta Mhm. Na ga ta malam. Mhm. To.
Kaga mas'alar tawassuli yana iya shigowa ciki. Ita addu'a da kaga ana yi akwai hanyoyi daban-daban da ake addu'a.
To ga ta malam. To ga ta malam, mai kira na ya sake dawowa.
Na,
Assalamu alaikum Malam Muhammad Sani daga Kano.
na,
Muna maka barka da isa ko ta yanki.
ai ta katse ma ko?
To ya.
Yawwa. To saboda haka ita addu'a akwai hanyoyi daban-daban da ake yin addu'a.
To ga ta malam.
Yawwa, wannan sanya laya ɗin wacce ta ƙunshi sunan Allah, ayar Ƙur'ani, addu'a da aka karɓo, tawassuli da annabi, tawassuli da bayin Allah, akan Allah ya biya buƙata, akan Allah ya ba da lafiya.
Na. Allah to. Mhm. To. To. Na sana. Na. To.
Wannan al'amari ba shi da matsala.
To ga ta malam, ya halatta a cikin shari'a.
Yawwa, idan kuma ka ce min a'a wahabiyawa kuma waɗanda su sun ce tawassuli da annabi ma da maganganunsu da ma da muka ce ya rasu da irin waɗannan, sai mu ce to lissafinsu su kuma daban.
To. Ha. Eh. To ga ta malam.
Amma wannan muna magana ahlus sunna, ko ba haka ba ne?
To ga ta malam. Na. Aha.
Makarantar ahlul bait ma ba mu da matsala.
To.
Wannan laya in dai ba sihiri ba ne ba ta da matsala.
To alga ta malam, mun samu mai kira. Malam Sharif Sanusi, salamu alaikum, muna maka barka da isowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum assalam malam. Barka da iso.
Yawwa jama'a yan uwana ba masoya ahlul baiti, kuna magana da Sharifu ne ta Kano.
To,
To barka da isowa Malam Sharif Muhammad Sani
Yau to duk da
na,
Sanusi.
dai na tabbatar a maudu'in da kuke karantawa a yanzu
na, na,
Na'am.
ba a kansa na so in dan yi bayani ba, amma da Allah da Annabi saboda bibiyar shirin ku da nake yawan yi
na.
Ha?
ko da yaushe ina tare da ku.
To muna godiya sosai.
To masha Allah.
To ni ne nake son da Allah dan bani yar dama zan dan isar da wani dan sako.
To kamar wani iri kenan?
Bismillah.
Alo?
Ana tare da ni?
Bisha muna jin ka, muna ji.
Yawwa, shine nace sakamakon wannan tasha da aka buɗe mana wacce mai farin jini wacce muke jin daɗin ta.
To muna ji sauran.
To masha Allah.
Shine nake son isar da sako da Allah da Annabi.
Na.
Musamman kaga mu mabiya ahalin ɗariƙa ne. Amma
To,
To.
fahimtar da muka yi wa ƴan uwanmu
na,
Na'am.
mabiya ɗaya mabiya ya shi'a.
na,
Aha.
Na'am, sakamakon da muka yi wa ƴan uwanmu mabiya mazhabar shi'a,
na,
Na'am.
muke son ƙara wayar da mutane
na,
Aha.
akan mutane fa su gane me ma shi'ancin nan.
na,
To ga ta mana.
Saboda littattafan mu ban ni a yanzu haka mabiyin karatu mabiyin karanta littattafan shi Ahmad Tijjani ne.
Na'am.
na, masha Allah.
Duk wani abu da shi'a.
Ya Allah.
To, ta katse.
To ga ta malam, a taƙaice dai kun shi wannan.
To sai tambayar wannan dai tambayar ina ganin kamar mun yi bayani ko in dai ba tsafi ba ne.
Eh yawwa, ita kenan a taƙaice yawwa.
Yauwa, sannan akwai abu da mutane su ya kamata wajibi a lura da shi.
To ga ta mana.
Zancen ka je ka yi wata laya ko wani guru ko wani abu da nufin ka samu iko akan wani, ɗaura bakin wani ko ka mallake wani, wannan abun bai halatta ba.
To. To. Na.
Yauwa.
To Allah ga ta malam, mun samu mai kira kuma.
To,
Assalamu alaikum Malam Ahmad daga Ghana, muna maka barka da isowa. Assalamu alaikum. Malam Ahmad, barka da isowa.
na,
Yawa, ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani? Bismillah.
na.
Muna jin daɗin wa'azin ku.
Sai ka ɗaga murya dai sosai.
Nake muna jin daɗin wa'azin. Muna jin daɗin wa'azin ba.
To masha Allah.
To.
Na.
Amma abin da ke damu kiran nan na yawa.
To ƙwarai.
Ha?
In an yi kira ya kamata a samu a ba da bayani sannan kuma sake suka sabon kira kuma.
Na.
Mhm.
Nace ba.
Eh, muna ji, muna ji.
Bismillah, muna jin ka.
Nace wa'azi na muna daɗi.
To masha Allah.
Amma tambayan da ake tambayan nan yana yawa.
Aha.
Kaga wata in kun doki wanda kuna zuwa da ku kai gare shi ku gane shi da kyau. Amma kuna ciki sai wanda ko e bugo waya, kuna ciki wanda e bugo waya. Ya bar ba mu jin daɗin.
Mhm.
Haka.
Aha.
Haka ne.
To.
To mun fahimci yana magana.
Na fahimci yana magana bugo waya ne.
To.
Yana wato da yake daman shi wannan awa, bayan awa ɗaya wannan mintuna ɗin,
Min rabin awa.
bayan mun yi awa ɗaya muna program.
Na'am.
To daga baya shi wannan rabin awa na ƙarshe ana barinsa ne daman don yin tambayoyi.
Eh, na'am.
To amma da za a in ana ta bugo waya ɗin ba katsewa ne, ba buƙatar ma mai bayani ya magana. Sai an gama tambayoyi sai a ba da amsa.
Na'am. To ga ta malam.
To amma yanzu an tsaya ita waya ɗin tana da matsala.
Eh.
Sai a yi shiru kuma ana ta kallon mu a duniya. Da an yi shiru shine matsalar da ake faruwa.
Eh, Allah Eh, lalle.
Da kiran zai shigo ba wata matsala a jere a kai tsaye, to ba a wannan minti 30 ɗin ba za mu ce komai ba har sai masu tambaya sun gama tambayar su.
Ba matsala sosai haka, eh. Eh, sosai.
Yauwa. To shine ɗin dole ne muke ɗan ba zai yiwu mu tsaya mai shiru ɗin ba.
Na'am, ga ta malam. Yawwa, shi kun yi wannan bayani mai laya Allah gata a taƙaice kenan.
Yauwa. To bayanin laya mun gama, amma duk wani abu da mutum zai yi, laya ce, guru ne, wani turare, wani me zai, wani rubutu zai yi akan ya mallaki wani, akan ya ɗaura bakin wani, akan wani ya so shi, akan ya sami iko akan wani, akan ya cutar da wani.
Mhm. Mhm. To. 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 Na'am. To ga ta malam.
Duk irin waɗannan abubuwa ɗin akan ya raba wani da wani, waɗannan haramun ne.
Na'am Allah gata. To ga ta malam.
Sihiri kenan.
To ga ta malam. Na'am.
Sihiri ne wannan. Amma in dai abu ne na samun addu'a, lafiya, wani abu da sauransu, tawassuli, ba matsala.
To ga ta malam. Assalamu alaikum Malam Abubakar daga Cote d'Ivoire, muna maka barka da iso.
Alaikum salam, barka ma lafiya.
Barka da zuwa Malam.
A barka ma lafiya ne.
Alhamdulillah, ya gida lafiya?
Eh, a lafiya lalai.
To bismillah. Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
Wannan ne tambaya.
To bismillah.
Ina da tambaya ne.
To bismillah.
To bismillah.
To yana kama ne ce wai shi mota tana daga zakka wai, kamar mota wadda kana aiki da ita kana da kuɗi da ita.
To
A lafiya lau.
asanta.
Na kaman gane.
Mun gane tambayar ta kaza.
Na.
Nake tambaya ta tambayar da nake yi.
Madalla malam.
To.
To.
Wai kamar mota wadda kaka neman kuɗi da ita tana da zakka ko ba ta da zakka, shine nake nema.
Eh, mun
Yawwa,
fahimci tambaya ɗin. Mun fahimci tambaya. Na.
Muna godiya sosai.
To.
Mun fahimci tambayar ka malam.
Ina zakka.
To mun gode.
To madalla, mun gode sosai.
A to ba dai.
Malam to kunya shi ne.
Yauwa.
Yawwa insha Allah.
To yanzu sai tambaya ta gaba.
To ga ta ma eh.
Akan wannan maganar laya dai shine dai ɗan abin da za mu faɗa kenan.
Yawwa, yawwa. Mhm.
Sai kuma tambaya ta gaba ta Malam Ibrahim Al-Mustapha da ya magana akan ainihin haɗa sallah.
Mhm. Na ga ta malam. Eh, ƙwarai haka yake.
To mun yi magana doguwa gaskiya a wancan lokaci. Ban sani ba idan lokaci ba zai isa ba a ba mu mu amsa ainihin tambayoyi ɗin.
Sosai. To. To ga ta malam.
Ko da yake tambayoyin da aka yi ɗin waɗanda suke da buƙatar kusan wannan da za mu yi ɗin ita ce take da tambayoyi guda biyu zuwa uku.
Mm. Mhm.
To ala ayyi halin za mu iya amsa tambaya ɗin.
Na'am. Mhm.
To ita wannan tambaya akan sallah, haɗa sallah.
To ga ta malam.
Mun yi magana muka ce tsakanin al'ummar musulmi kaf da mazhabobin nan guda huɗu duk an yi ittifaki akan ya halatta a haɗa sallah.
Mhm. Na'am ga ta malam. To na'am.
Amma saɓanin da aka samu in za a haɗa sallar yaushe ne kuma a ina.
To ga na'am.
Sai muka ce duk mazhabobin nan sun yi ittifaki cewa idan an je aikin hajji a Arafa a zahar da la'asar.
Mm. To ga ta malam, mun samu mai kira dai.
Na.
Salamu alaikum Malam Gambo daga Nigeria, muna maka barka da isowa. Salamu alaikum.
Fatan kuna nan lafiya, ya al'amura?
Alhamdulillah, barka da isowa dai. Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani Malam Gambo?
Kamar wajen da kuka ce in an yi kabbarar sallah,
Na.
Na'am.
Allahu akbar, a ƙara sallah ko a ƙara kabbara kuma
Aha.
sallah ta lalace.
Aha.
To shi ne kuma wannan mutum ya je masallaci aka yi kabbara ta farko aka tafi ruku'u kai.
Na.
Aha.
Na?
Na'am.
Na, muna ji. Muna ji.
Eh, to aka yi kabbara.
Aha.
Kana ji na?
Muna jin ka sosai.
Muna ji, muna ji.
Eh, aka tafi ruku'u, aka tafi ruku'u.
Aha.
Na'am.
Muna jin ka.
Aka tafi ruku'u.
Ah.
To kuma sai ya ƙara yin kabbara sai ka ce sallah ta lalace.
Aha.
Na fahimci abin da yake so.
Yawwa, to shi ne tambaya ta.
Za mu ba da amsa insha Allah.
To babu laifi.
Yauwa, za mu ba da amsa.
To insha Allah masu kallon mu cewa yi kira ɗin dai za a ɗan dakatar da shi daga nan insha Allah sai ya zama an ba da tambayi da fatan za a tarba lokaci na gaba insha Allah.
Za a ba yauwa, to don mu samu mu ba da amsoshi ko? Yauwa.
To ga ta malam.
To a gurguje dangane da haɗa sallah.
Muka ce duk mazhabobin nan, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya da Hanafiya, sun yi ittifaki akan cewa ya halatta a haɗa sallah, amma saɓanin a ina ne da yaushe.
Eh. Allah gata malam. Na'am. Eh, ƙwarai.
Gurin da aka yi ittifaki shine cewa a ranar Arafa a zahar da la'asar za a haɗa azahar da la'asar, jam'u taqdim a lokacin azahar kenan.
Na'am gata malam. Eh. Ko na'am gata malam.
Sai muka ce kuma lokacin sallar magariba da isha shi kuma a Muzdalifa, shi kuma jam'u ta'khir za a yi shi a lokacin isha.
Mhm. To. Na'am. Na'am gata.
Wannan duk mazhabobin nan sun yi ittifaki yawa da makarantar Ahlul Baiti.
Eh, gabaki ɗaya, na'am Allah gata. Na'am.
Sai muka ce amma inda aka samu saɓani, Hanafiya ta ce banda wannan gurin babu kuma inda ya halatta a haɗa sallah.
Mhm. A na'am Allah gata malam.
Amma kuma sauran mazhabobin Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya su kuma sun ce akwai wasu guraren banda Muzdalifa banda kuma Arafa waɗanda za a iya haɗa sallah, amma idan da larura kamar ta ruwan sama, ko da larura ta kamar halin tafiya, ko an yi ruwan saman gari ya dagule, da wasu abubuwan, wasu su ƙara wasu su rage.
Na'am. To gata malam. Na'am. Ma Arafa. To gata malam. Na'am Allah gata malam. Eh, na'am. Na'am Allah eh, gata malam. Mhm.
To ita kuma makarantar Ahlul Baiti ta tafi akan cewa ai shi haɗa sallah ɗin nan a zahar da la'asar a lokaci guda, magariba da isha a lokaci guda, ba shi da ƙaidi, ko da wane lokaci mutum zai iya haɗa sallah ɗinsa.
Na'am. Mhm. To gata. Na'am. To gata malam. Mhm. Zai iya haɗa ta. Na'am Allah gata malam.
To amma idan muka koma littattafai na Ahlus Sunna sai mu ga ƙarara a littattafai na Ahlus Sunna ɗin an rawaito Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa sallah ɗin babu wata larura.
To gata. Na'am. To. Alaihi salam. Na'am.
Babu laifi a ɗan nuna mana wannan gurin kaɗan, mu nuna Sahihu Muslim ɗin nan yadda ɗan wancin lokutan baya akwai ɗan nuna mana wannan littafin, mu ƙara nuna mutane Sahihu Muslim.
Sosai gata malam. Na'am gata malam. Mhm. Mhm. Na'am.
A nan kun ga Sahihu Muslim ne.
Mhm.
A Sahihu Muslim me yake cewa? Gashi nan Sahihu Muslim.
To gata malam.
Me yake cewa a cikin shafi na 318?
Mhm.
Gashi nan shafi na 318 yake cewa a cikin babin da yake cewa babul jam'i baina salataini fil hadar, babi na haɗa salloli guda biyu a lokacin da ake ba halin tafiya ba.
Na'am gata malam. Mhm. To gata. To zaman gida kenan.
Kaga kenan wancan maganan da wasu suka tafi akan ci halin tafiya, kaga nan ga ruwaya ta ingantacciya kenan ana haɗa sallah a cikin Muslim.
To na'am. Eh. Ƙwarai. Eh, kuma cikin na'am gata.
Ɗaya kenan sunan babin kenan.
Aha. To gata malam.
To da ya ci gaba bayan ya ce haddathana haddathana, ya zo ne yake cewa an Ibn Abbasin qal, ya ce daga Abdullahi dan Abbas yake cewa qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra wal 'asr jami'an.
Na'am gata. Na'am. Alaihi. Na'am. Na'am gata malam.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah azhar da la'asar a tare, a haɗe, wal maghriba wal isha'a jami'an, yayi sallan magriba yayi isha a tare, fi ghairi khawfin, ba tare da tsoron wani abu ba, ruwan sama ko wata matsala, wala safarin, ba tare da yana halin tafiya ba.
Jami. Na'am. Mhm. Mhm. To. Allah. To gata malam. Na'am. To ko hari ko wani abu. Na'am. To ga wata. To ga.
Kaga nan mutlaƙan yake nuna ya halatta a haɗa sallah.
Eh.
A hadisi na gaban sama nafsun magana ɗin bayan wannan ɗin hadisi mai lamba 50 ɗin nan, me yake cewa?
Na'am. To gata. Na'am. To gata malam.
Shi kuma yake cewa shi ma dai an Ibn Abbas yake cewa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra wal 'asr jami'an.
Mhm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To gata malam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah azhar da al'asar a haɗe a tare, bil Madina, a Madina, fi gairi khawfin, ba tare da wani tsoron wani abu ba, wala safarin, ba kuma lokacin halin tafiya ba.
Mhm. Mhm. To gata malam. To. Allah. To gata.
Kaga a nan a taƙaice in muka tsaya daga kan wannan tambaya, haɗa sallah ashe kenan tunda an yi ittifaki a asalin haɗa sallah din, illa iyaka waɗancan sun kuma sun ce bayan Muzdalifa da Arafa sai da wata matsala.
Eh, wannan zahirar ruwaya. Na'am. To. Sun fahimci kaza. Eh. Na'am.
To nan ga ruwaya kuma a Sahihu Muslim ta ce kawai za a haɗa sallah ne mutlaƙan ba tare da wata matsala ba.
To gata malam. Na'am gata malam.
Don haka shine muka bayani a na farko.
To gata malam. To gata malam.
To a gurguje
Ga lokaci ya abuna.
ban sani ba mun daɗa samun kwanan tambaya ko sai wanda ya magana akan wannan kabbara harama, akan wannan mene wanda ya magana akan yawa.
Lokaci ya abuna. Na'am gata malam. Eh, lalle akan wannan. Eh. Sai wannan kahin shi wannan akwai mai wannan mai zakka ta mota.
To da Allah mai magana akan zakka ɗin nan za a fitar wa daga ƙarshe farko dai za mu ce masa ba za a fitar da zakka ba, amma ya biyo mu sati na gaba za mu gaya masa hukuncin da ya hau kan mota ɗin ko dukiyarsa idan ta kai shekara, maganar khumusi.
Eh. To. To. To gata malam. Eh, gaskiya.
Yawwa, shi kuma wannan kabbara harama da muke faɗa cewa magana kabbara harama, idan mutum wannan kabbarorin na mustahabbi ne, muka ce bayan mutum ya yi kabbara harama guda ɗaya to ita kenan ta wajibi, amma mustahabbi ne ya yi wasu karbarbarin.
Na'am. Wannan mai niyya. Mhm. To. To. Ita ce ta sauran da.
Amma idan ba shi da lokaci zai sallah za ta wuce sai ya sallasa, ba an ce wajibi ba ne.
To gata malam.
Yauwa, shi ne ɗin mai magana ta gaba kuma insha Allahu Ina jin shine dai ne kusan tambaya ɗin da bamu muka yi wannan ɗin za mu ƙara ba shi amsa insha Allah.
Na'am. To, gashi lokacin ya
Mai maganar mota yaya kuma sai an a ɗan taƙaice a zama na gaban Allah su yaɗa.
To babu laifi ga ta malam.
Na'am.
Muna godiya sosai kuma da irin wannan ƙoƙari da kuke ga ta malam. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara muku zaman yani tsawon kwana da kuma albarkar rayuwa.
Ilahiya.
Insha Allah a nan muke muku sallama insha Allah. To, salamu alaikum masu kallon mu, kuma gashi malam ya ɗauko bayani dalla-dalla, kuma lokaci ya riga ya mana halinsa. Da fatan za a tarbe mu lokaci na gaba, kuma za a kasance tare da ita wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa mai albarka. Kuma ni da ni gabatar da kuma shi babban baƙonmu muke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.